Fifita ya ci abinci kafin ta ci, in ta ji kishirwa ya ji kishirwa, ta fifita ya fara shan ruwa kafin ita ta sha. In wani abu ya zo zai faɗo kansa, za ta kare ya faɗa kan hannunta dan abin ya lahanta ta kar ya lahanta shi. Duk a cikin wannan kana cikin rauni, cikin matsananciyar buƙatar da baka iya wa kanka komai fi amaini a shekaru biyan farko na rayuwarka. Ubangiji ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ya kai dan adam, ka yi bauta a gare ni ni kadai, sannan ka kyautata mu iyayenka, ka gode musu. Godiya ga Allah, bauta a gare shi shi kadai ba tare da an hada shi da abokin tarayya ba. Godiya ga iyaye, da'a da biyayya da girmamawa da darjantawa. Ilayyal masir, ya zuwa gare ni makoma take, inji Allah ta'ala. Da haka wannan na nuna girman haƙƙin iyaye. Amma ayar gaba sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Idan mahaifa sun yi ƙoƙarin jan ka su dora ka akan ka hada Allah da wani wajen bauta, ka kafirce ma Allah ko ka bijire masa, ka saba wa dokarsa, ka yi sakaci da wani wajibi cikin wajibansa, fala tuti'uhuma, to ba za ka yi musu da'a ko biyayya ba, dan haƙƙin Allah ya fi haƙƙin su girma. Lokacin da aka samu cin karo da juna tsakanin buƙatar su da buƙatar Allah, to ana gabatar da buƙatar Allah ne akan buƙatar su. Lokacin da aka samu cin karo da juna tsakanin abin da suke so ka yi musu da abin da manzan Allah ke so ka yi, to za ka fifita biyayya ga manzan Allah sama da su. Amma banda Allah da manzan Allah ba wanda ake fifita biyayyarsa akan biyayyar iyaye, da'a gare shi kan da'a ga iyaye. Fala tutihuma, in sun ce ka bijire mun karkai musu biyayya. Amma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kayi tarayya da su a cikin duniya kana mai kyautatawa, kana mai kyautata mu'amalar ka tsakaninka da su. Wajen magana kana girmama su, wajen zaman tare kana mutunta su. Wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin dukkan wanda yake komawa zuwa gare ni ta hanyar kaɗai tare da ibada, ta hanyar bin umarnina. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku gaba ɗaya kai da iyayen zuwa gare ni take, inji Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ne kuma zan labarta muku abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Waɗannan ayoyi guda biyu sun wakilci sauran ayoyi da ke cikin surorin da na ishara zuwa gare su, waɗanda suke nuna kyautata ma iyaye da biyayya a gare su. Bari mu shiga cikin wani abu na taskar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da hadisin da na ɗauka na yi masa gajeruwar matashiya da zan faɗe ta sannan mu shiga cikinsa don ku ga dacewa da juna tsakanin matashiyar da hadisin. Matashiya ta farko, biyayya ga iyaye na daga cikin mafi kyawun aiki da Allah yake so. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ayyul a'mali ahabbu ila Allah, a cikin ayyuka waɗanne ne Allah ya fi ƙauna? Sai manzo Allah ce as-salatu ala waqtiha, sallah a lokacinta na farko. Qultu thumma ayyu, sannan nace da shi sannan sai wani aiki? Kala, ya ce sai manzo Allah ce birrul walidaini, biyayya ga mahaifa. Qultu thumma ayyu, sannan na tambaye shi nace sannan wani aiki? Kala, sai ya ce al jihadu fi sabilillahi, yin jihadi da gwagwarmaya don yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Waɗannan kaga su ne mafifita ayyuka da musulmi zai a ban kasa. Ba aikin da Allah yake so sama da waɗannan ayyuka cikin ayyuka na ibada, wanda a ciki biyayya ga iyaye na ciki. Abu na biyu, girman sakamakon da mahaifi ke da shi akan ɗansa. Ma'ana, me zan yi in sakanta wa mahaifina ɗawainiyata da ya ɗauka ina yaro? Me zan yi in kyautata wa mahaifiyata ɗawainiyata da ta ɗauka, ta ɗauki ciki na, ta sha wahala a sanadiyyata? Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yajzi walidun waladun walidan, la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu. Babu abin da ɗa zai yi yayi wa mahaifinsa sakamako sai fa in ya je ya same shi ne a kasuwar bayi, ya cire kuɗi ya sai mahaifin nashi yana ƙangin bauta, sannan ya ‘yantar da shi. To wannan idan ya yi haka, Ila shine abin da za a ce ya kwatanta sakan yawa mahaifinsa ɗawainiyar da ya masa, ko ya kwatanta sakan yawa mahaifiyarsa ɗawainiyar da ta yi masa. Wani hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Sannan kuma abu na gaba, kyautatawa mahaifa daidai ke da jihadi a cikin addinin musulunci. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, yace aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wajen annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, yace da shi ubayi uka alal hijrati wal jihad, na zo dan in yi maka mubaya'a akan hijira, zan bar garinmu in zo Madina inda kake, zan bar maka in zo inda kake, wal jihad, na zo kuma dan in yi maka mubaya'a akan jihadi, in yi amfani da dukiyata da raina dan yaɗa kalmar Allah. Abtagi bi zalika al-ajra min Allah ta'ala, ina neman lada daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala kan yin hakan. Manzo Allah sai ce da shi fa hallaka min walidayka ahadun hayyun, a cikin mahaifanka akwai ɗaya da yake da rai ko duka su biyu suna da rai? Zai baro garinsa ya zo Madina wajen annabi dan hijira dan jihadi. Sai ya tambaye shi iyayenka suna da rai ko ɗaya daga cikin su? Qala na'am bal kilahuma, sai ce duka guda biyun suna da rai. Qala sai manzon Allah ce fatabtagil ajra min Allah, kuma kana neman lada daga Allah ne akan hakan? Qala na'am, yace ƙwarai ina neman lada daga wajen Allah. Qala sai manzon Allah ce farje ila walidayka fa ahsin suhbatahuma, koma wajen mahaifanka ka kyautata mu'amala da su, a madadin ka zo jihadi, a madadin ka zo hijira. Ku duba fa ya uwa girman hijira, ya kai matsayin mutumin da ya yi imani bai yi hijira ba da gangan ba uzuri. Ayoyi cikin suratul nisa'i suna zargin shi kan haka. Allah ya zarge su da cewa innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Wanda bai hijira ba aka ce sakamakon sa wutar jahannama in ba tare da uzuri ba. Sai aka ce illal mustadafina min ar-rijal wan nisa wal wilidan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Sai masu rauni cikin yara ƙanana da mata da waɗansu cikin mazaje dattijai waɗanda ba su da wata dabara, ba hanyar da za su bi su yi hijira, wannan Allah ya musu rangwame. Amma tare da haka ga wani ya zo da lafiyarsa yana yin son yin hijira, manzon Allah ya ce ya zauna a gida ya kyautata mu'amala da mahaifansa a madadin hijira din, a madadin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Muslim da Imam Bukhari duk sun ruwaito shi, lafazin da na kawo na Muslim ne. Sannan ya ƴan uwa musulmi, yardar Allah madaukakin sarki tana cikin yardar mahaifa. Idan har mahaifa suka yarda da kai, Allah zai yarda da kai. Idan mahaifa suka ƙika akan abin da suke da gaskiya a shari'ance, Allah ba zai taɓa yarda da kai ba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ridar rabbi fi ridal walid wa sakhtuhu fi sakhatil walid. Yaddan Ubangiji tana cikin yaddar mahaifi. Idan an ce mahaifi ya shafi uwa ya shafi uba. Fushin Ubangiji na cikin fushin mahaifi. Ma'ana duk wanda Allah madaukakin sarki zai yarda da shi, to zai yarda da shi ne bayan iyayensa sun yarda da shi. Dukkan wanda kuma ya yadda iyayensa suka yi fushi da shi, to ya jawo wa kansa fushin Allah a ranar tashin kiyama. Allah tsare mu. Abu na gaba ya uwa, akan bi iyaye ne cikin abin da ake so da ma wanda ba a so. Idan mahaifinka ya ce yi kaza kuma baka son abin, abin kuma ba sako ba ne, wani abu ne cikin al'amura naka na rayuwarka na duniya,